ولا تحسبن الله غافلا عما الناس يوم يأتيهم العذاب فيقول الذين ظلموا كيف فعلنا بهم وضربنا لكم الأمثال وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان لتزول منه الجبال. فلا تحسبن الله مخلف وعده رسله إن الله عزيز ذو انتقام.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكهها فهجرته إلى ما هاجر إليه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau muna Litinin ne ko? Yau Litinin 17 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam tana da shekara 1446, wanda shine ya daidai da 17 ga watan March miladiya tana da shekara 2025. To a ci gaba da darasin da muke gabatarwa daga cikin tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin wannan sura mai albarka, suratu Ibrahim. Jiya an sani mun tattauna akan ƙarashen kissar Annabi Ibrahim alaihi salam da kawo matarsa da ɗansa da ya yi zuwa wajen Makka kafin a fara gine-gine, tun kafin a yi maganar ginin ɗaki. Mun yi siyakin nan na Imamul Bukhari wanda ya kawo a sahih ɗinsa daga Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhuma, kuma mun ɗan bibbi kaɗan daga cikin darussan da wannan abun da muka ɗauka a cikinsa. A jiya mun yi kwantai ɗin darasi, akwai darasin cikin durus ɗin da muka ɗauka daga hadithin ko kuma daga ayoyin, akwai magana akan sallah, sannan akwai magana akan ajiye iyalinsa da ya yi a wajen da babu komai, wanda su ma za mu tattauna tare da su. So amma kuma kamar yadda aka sani, a duk lokacin da wasu waƙa'i tarihiyya waɗanda suka faru a cikin Ramadan, musamman in na farin ciki ne, to mukan tsaya mu ga, saboda akwai rashe-rashe da yawa da aka yi a ciki kamar na su Sayyidina Ali da sauransu. To amma dai ba mu cika taɓo irin waɗannan ba su kuma, saboda ganin sai muke ɗaukan abubuwa na farin ciki da murna, musamman waɗannan ranaku uku, shine ranar 10 ga wata, ranar da manzon Allah ya fita daga Madina ya tinkari Makka da niyan za a yi fathu Makkata, sai ranar 17 ga wata ranar da aka yi Badar, sai ranar 20 ga wata ranar da aka yi fathu Makka. To waɗannan sai mu tsaya da waɗannan murnonin maimakon waɗancan ababe na tashin hankali da suka taho a ciki. To irin wannan rana ta 17 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah tana da shekara 2, a wannan ranar ne aka fita Badar, wanda shine yayi daidai da ranar 13 Ga watan March miladiya tana da shekara 624. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fita. Kamar yadda aka sani, Badar wani abu ne wanda aka yi, yaƙi ne wanda aka yi wanda ya rarrabe tsakanin ƙarya da gaskiya. Yaƙi ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya nuna cewa yana tare da masu gaskiya komin ƙanƙantarsu. Kan min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi iznillah. Saboda haka da izinin Allah sai gashi mutane 'yan kaɗan sun rinjayi manya-manyan mutane masu kuɗi, ƙarti a jikinsu, manya-manya gingima-gingima da kayan faɗa, kowa suna da kayan faɗansu na faɗa sosai, ga kuma tsabar taurin kai na kafirci malam. Amma in ga maka waɗannan mutanen suka zo suka gama da su a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, wuni ɗaya, duk kamar yanzu an gama fa. Wannan ranar wannan yanzu wannan lokacin kawai labari ne na abin da ya faru ɗazu daga safiya zuwa an riga an gama, zuwa azhar duk an gama fatattakar duk wanda za a fatattaka, duk an gama da su. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda na gaya mana a irin daren jiya, ya kwana yana addu'a. Dan Sayyidina Ali ibn Abi Talib ya ce, na ganmu wa laqad ra'aytuna laylata badrin wa ma fina illa na'imun illa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yace babu, na ganmu ranan daren Badar, babu kowa a cikin mu wanda ba bacci yake ba sai manzon Allah shi kadai. Shi kan kwana yayi a gindin wata itaciya yana sallah yana addu'a. Shine a irin daren jiya. Ina fata Allah ya sa mun ganimanci wannan daren. A irin wannan fitowa ta yau, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito. Kamar yadda nake gaya mana, Badar manzon Allah ba a fita da niyyar yaƙi ba. Ya fita ne da niyyar ɗaya daga cikin biyu. Amma Allah subhanahu wataala dama ya ce wa idh ya'idukumullahu ihda ta'ifataini annaha lakum wa tawadduna anna ghayra dhati shaukati takunu lakum. Allah ya muku alƙawarin ɗaya daga cikin jama'a, ko dai ku samu ayarin Qurayshawa ku kama su, ayarin Abu Sufyan, ko kuma ku haɗu da Qurayshawa a gwagwarmaya. Allah ya ce walau tawa'attum laftalaftum fil mi'ad, da kun yi alƙawari ma da sai kun saba a wajen mahaɗa ɗin. Kawai walakin liyaqdi Allahu amran kana maf'ula, saboda Allah kawai yana so ya zartar da wani al'amari da dole sai ya tabbatu. Liyahlika man halaka an bayyinatin wa Yahya man hayya an bayyina. Saboda haka Allah subhanahu wataala haka yi. Kuma da ya tashi manzo Allah ya yi mafarkin su, amma sai aka nuna masa su kaɗan, kuma ya ba wa mutanensa labari. Shi ma Allah ya ba mu labari a suratul Anfal, iz yurikahumullahu fi manamika qalilan walau arakahum kathiran lafashiltum wa latanaza'tum fil amr walakin Allah sallam. Da aka tashi aka nuna masu su kaɗan, kuma da aka zo haɗuwa ɗin kuma nan ma sai Allah ya ƙanƙantar da kowane. Wa iz yurikumuhum iz iltaqaytum fi a'yunikum qalilan wa yuqallilukum fi a'yunihim liyaqdi Allahu amran kana maf'ula. Saboda haka ku da kuka hango sai kuka wasu ‘yan kaɗan, su ma da suka hango ku, ku da ma ‘yan kaɗan ɗin ne, ‘yan kaɗan ne, amma kowane ɗaya yana iya kama 20 waɗannan ‘yan kaɗan ɗin. Dama Allah subhanahu wataala ya yi magana ya ce, ya ayyuhan nabiyyu harridil mu'minina 'alal qital in yakun minkum 20 sabiruna yaglibu mi'atayn wa in takun minkum mi'atun yaglibu alfan min alladhina kafaru bi annahum qaumun la yafqahun. In akwai mutum 100 za su rinjayi mutum 1000, kowane ɗaya zai riƙe 10. In ko an samu 20 sabiruna yaglibu mi'atayn, kaga kowa zai ɗauki 10. To a irin wannan zama da aka yi na Badar, da aka tashi za a fita Badar, bayan kafin wannan abin da ya shafi maganar yaƙi wajen fita ɗin, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi wasu abubuwa waɗanda suke nuna jagoranci, waɗanda suke darussan da Badar take bar mana ko da wani lokaci suna zama mana sababbi. Duk shekara za ka ji cewa wato akwai wani darasi wanda idan da za ka ɗauke shi zai zama maka abin fitila a rayuwarka baki ɗaya. Kamar yadda aka sani, Allah ya taimake su suna ‘yan kaɗan. Allah ya gaya mana Alƙur'ani, wa laqad nasarakumullahu bi badrin wa antum adilla fattaqullaha la'allakum tashkurun. Istaqulu lil mu'minina alan yakfiyakum an yumiddakum rabbukum bi thalathati alafin min al mala'ikati munzalin bala in tasbiru wa tattaqu wa ya'tukum min fawrihim hadha yumdidkum rabbukum bi khamsati alafin min al mala'ikati musawwimin وما جعله الله illa bushra lakum wa litatma'inna qulubukum bihi wa man nasru illa min indillahi al-aziz al-hakim. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya gaya mana cewa wannan abun zai taimaki, ya taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Badar. Ku mu'mine, Allah ya taimake ku a Badar. Lokacin nan kuna kaskantattu, ba ku da yawa, babu kayan fada, dukkaninsu ba su fi su 313 ba. Ko wata riwaya da ta ce 313 zuwa 340. 313 ba a ce ƙasa da haka ba. Daga nan wasu suka ce da 14, wasu suka ce har zuwa da 40. Sheikhul Islam radiyallahu anhu yana faɗa, yana cewa wajahada fihran inda badrin Muhammadun wa Jibrilu aw Mikalu fihi takashafa, kadhalika Israfilu jaa mubarizan, kadhalika Azra'ilu lil harbi laffafa, bi 5000 atawhu bisharatan wa nasiruhu mawla al baraya wa qad kafa, Abu Bakar al-Ali al-Imam wa sayyidi Abu Hafs al-Faruq hibbiya mansafa, wa Usman dhun Nurayn was-sinu qad ata Ali abi as-Sibtayn kal-lays mushrifa, wa Talhatu Sa'd wa Zubayr sa'iduhum wa Najl li'awf thumma Amir man wafa, فيا قبر جمع الكافرين جميعهم قد رضيتم المولى بنصرة مصطفى بكسركم الأصنام جبر قلوبنا وشدتم منار الحق أعلى وأشرفا. A cikin waɗannan baituka shi Shehu har ma ya yi nuni zuwa ga yawan adadin, kamar yadda na taɓa gaya mana wata shekara, ya ce fa ya qabra jam'il kafirina. To wannan ya qabra ɗin aka ce to in ka buga adadinsu zai kama 313. Ya goma, alif ɗin ya ɗin kaga ɗaya, sai ƙafun 100, ba biyu, ra 200. Kaga in ka haɗa ga 200 ga 100, 300 kenan, ga 10 310, ga biyu 312, ga ɗaya 313. To shi sai ce haka. Kuma ma wani abin da wannan baitin ya ƙara ba da mamaki da shi wajen faya kabra jam'il kafirina ɗin, idan kuma ka ɗauki wancan adadin da aka ce daga 313 ne zuwa 340, to kuma in ka ɗauki wannan 313 ɗin da aka ce ya ƙabra, in ka kawo fa, ita kuma fa a lissafi ita kuma 80 ce. To kaga ga 80 ga 313, nawa kenan ya kama? Bismillahir rahmanir rahim. 313 ga 80, kaga in ka ɗauki nawa ya kama kenan? 399 ko? To kaga dama daga 313 ne zuwa 340. So har wayo da Sheikh Islam sai gashi ya ce fa ya kabra, in ka ɗauki faɗin ka ɗora a kai, to adadin zai koma 390 da 39, 339 haka zai koma. In ka cire faɗin kuma zai koma 313. Wannan kuma maganar manya ce haka. To shine yake cewa a nan ciki ya jinjina akan wannan abun, ya ce to al'ajabin kabarin kafirai. Badar, kamar yadda muka ce, ta zo mana da abubuwa na ban mamaki. Kamar yadda muka sani, 313 ba su wuce haka ba, ko kuwa 300 zuwa 340 ɗin. To a wannan tsakanin doki baki ɗaya biyu ne haka. Akwai ma ruwayar da take cewa doki ɗaya ne, kamar ruwayar da Ibnu Majah yayi daga Sayyidina Ali, ya ce wa laqad ra'aytuna yawma badrin wa ma fina farisun illa al-Miqdad ibn al-Aswad. Na gan mu ranan Badar babu wanda yake haye a saman doki sai Miqdad ibn al-Aswad. Amma mafi ingancin ruwaya ko mafi ingancin magana shine doki biyu ne, da na Miqdad ibn al-Aswad da na Zubair ibn al-Awwam radiyallahu anhu. Su ne raƙumi 70. Waɗannan raƙuma 70 ɗin shine saboda ƙanƙantar su ta sa sai dai a riƙa yin tanawu, wani ya riƙa hawa, mutum uku a ba su raƙumi ɗaya. Shi ma Imamu Ahmad yana riwaya mana hadisin daga Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu, yana cewa ranan Badar saboda ƙarancin abun hawa mutum uku sai a ba su raƙumi ɗaya. Yace sai ga mutum uku an ba su raƙumi ɗaya, mutum ukun nan sai aka haɗa manzon Allah da mutum biyu. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shi kansa da Sayyidina Ali ibn Abi Talib da Abu Lubaba al-Ansari, haka aka ba su. Kuma ba duka za su haɗu a haukan raƙumin ba, a mutum ɗaya ne zai hau, biyu suna tsaye ana hira suna raka shi. Idan tafiya ta yi tafiya sai a tsaya, shi ma sai wani ya sauka, sai wannan ya sauka, sai wannan ya hau.
Suka ce mu bar manzon Allah ya haushi kadai. Manzon Allah ba a ji wannan maganar ba, su faɗa masa ba. Sai da tafiya ta yi tafiya, manzon Allah yana son, suka ce ya Rasulullah, ai kai zaka fara hawa tunda kai ne babba. Ana tafiya, ana tafiya, da tafiya ta yi wannan akai sai ya tsaya, saboda nisan da yake tsakanin Badar daga Madina ba zai kasa wajen kilomita 130 ba. Eh, haka. Akwai wata shekara da naje umra wanda naje musamman naje na yi ziyara a gurin. Yawa, to kaga wannan wajen yana ɗaya daga cikin sai tafiyar, sai da ya tafi ya tafi sai ya tsaya, sai ya ce to wani ya zo ya hau. Suka ce ya Rasulullah, a ai mu dama mun shawarta yadda za mu yi akan za mu barka ne kawai ka ci gaba da hawa, mu kuma mu tafi a kafa. To a nan manzo Allah ya faɗi shahararriyar maganarsa, ya ce ma antuma bi aqwa minni ala sayr wa ma ana bi aghna minkuma anil ajr. Yace ai ba ku fi ni ƙarfin iya tafiya a kafa ba, kuma ni ba wai na fi ku wadata daga lada ba ne, ni bana neman ƙari. Saboda haka manzo Allah ya ki sai da aka yi wannan tsarin yanda aka yi. So wannan ma ba ƙaramin darasi ba ne wannan abun ya koyar da mu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da zai fita ya tsaya a wani waje da ake ce ma as-suqya ko buyutus suqya, ya tsaya ya tattace waɗanda ya kamata a bayar. Dan dama manzo Allah cewa wanda duk yake da abun hawa wanda yake a cikin shiri to ya biyo mu mu tafi, wanda kuma bai shirya ba ba sai ya bi mu ba, saboda ba a fita da niyyar yaki ba. Shikenan aka zo aka yi wannan magana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya zo wannan buyutus suqya din ko as-suqya, sai ya tsaya ya tattare waɗansu ya ce su koma. Daga cikin waɗanda aka mayar akwai Abdullahi bin Umar radiyallahu anhuma, akwai Sayyidina Al-Bara bin Azib radiyallahu anhu, sai aka ce su koma saboda sun yi kankanta. To suka koma, manzo Allah ya wuce ya ci gaba da tafiya. A bayan ya je akwai inda da ya tsaya sai ya ce to a tura a je a bincika. Lokacin da aka je wannan ma'u Badar din, kafin a ƙarasa wajen sai ya tura ya ce a je bakin ruwan Badar din a bi masa a nemo masa labari. Ya tura Sayyidina Ali ibn Abi Talib da Sayyidina Zubair ibn al-Awwam da Sayyidina Sa'ad ibn Abi Waqqas radiyallahu anhu. Ya tafi ya ce su je, su kuma suna zuwa suka samo wasu yara guda biyu daga cikin Qurayshawa, sun turo su su ɗiba musu ruwa, aka kawo su wajen manzon Allah. Aka ce ku suwaye, yaran suwaye? Ya ce su yaran Qurayshawa ne. Sahabbai suka ce ƙarya kuke, ku yaran Abu Sufyan ne, ba kwa so ku gaya mana gaskiya ne. Suka kama dukansu, suna dukansu, suna dukansu, a ƙarshe suka ga dukan yayi yawa sai suka ce eh su yaran Abu Sufyan ne. Manzon Allah ya kalle shi haka, ya kalli yaran, ya tashi ya sallah nafila raka'a biyu. Da ya sallame sai ce kuna bani mamaki, sun yi muku gaskiya kun dake su, amma da suka yi ƙarya kun ƙyale su. Waccan maganar da suka faɗa ta farko cewa su yaran Qurayshawa ne ita ce gaskiyar. Saboda haka ku matso, a daina dukansu. Aka matso, suka zo, ya ce ina mutanen suke? Ce suna bayan wannan tilin yashin wanda kuke hangowa a can, al'udwatul quswa, if antum bil udwati dunya wa hum bil udwatil quswa war rakbu asfala minkum. Haka manzo, haka Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana. Saboda haka aka ce a suna nan wajen, ya ce sun kai su nawa? Yaran suka ce ba mu san ko su nawa ba ne. Ba ku san ko su nawa ba ne? Suka ce eh. Adadin su muke nufi? Suka ce a ba mu sani ba. Raƙumi nawa suke sokewa kullum? Suka ce daga 9 zuwa 10. Manzo Allah ya ce to mutanen sun kai 900 zuwa 1000. Wannan kuma strategy ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da irin yadda ake auna abubuwa da yadda tsarin yaki yake. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce musu to ku gaya mana suwaye suwaye aka fito da su. Suka ce a an fito da manyan mutane fa. Suka ce suwa? Suka ce akwai Utba bin Rabi'a, akwai Shaiba bin Rabi'a, akwai Abu Jahl, akwai Umayyah bin Khalaf, akwai wannan Abul Bakhtari, akwai Hakim bin Hizam, akwai wa, suka rinka lissafawa. Manzo Allah ya wayo ce to Makka ce fa ta fitar muku da dukkanin ƴan idanta waɗanda take ji da su ne waɗannan aka fito muku akai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya shirya, sannan ya tsara ya ce to shikenan yanzu mun samu labari, ku sake su, maza mu tashi mu isa Badar din, mu isa wajen wannan tafkin, mu riga su wajen. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya riga su wajen. Kafin ya fito dama ya ware tutoci guda uku. Babbar tuta wacce take fara ce ita, Ita ce aka danka ta a hannun Mus'ab bin Umayr radiyallahu anhu, farkon jakada a musulunci. Shine bayan an zo an yi Aqaba, manzon Allah ya turo shi ya riƙa koyar da mutanen Madina karatun Alkur'ani kafin manzon Allah ya yi kaura ya dawo. Sayyidina Mus'ab bin Umayr yana daga cikin waɗanda suka yi shahada a Uhudu. To nan aka bashi, shine yake riƙe da babbar tuta yana gaba. Sannan manzon Allah ya ware tutoci guda biyu, su kuma ƙanana baƙaƙe, ɗaya a hannun Sayyidina Ali ibn Abi Talib ta muhajirai, ɗaya a hannun Sayyidina Sa'ad ibn Mu'az ta Ansarawa. Yace to ku kuma ku riƙe wannan. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce to Zubair ibn al-Awwam yana daga dama saboda mahayin doki ne, shine zai riƙa kaiwa kora ta dama. Sai kuma Al-Miqdad ibn al-Aswad shi ma yana kan doki, shi kuma shine zai riƙa kaiwa kora ta maisara ta hagu. Kaga da lamba 7 da lamba 11 kenan. Eh mana. Sannan ya ce su kuma ƴan ƙasa matafiya, su ma aka ce su kuma wakilin su, su kuma shine akwai wani sahabi wanda ake ce masa to sunansa ya kwanta mun, wataƙila ina cikin tafi, in muna cikin karatu in tuna da shi haka. To shi wannan Ibnu Abi Sa'sa'a, Ibnu Abi Sa'sa'a shi aka yawa, Ibnu Abi Sa'sa'a shi aka saka, shi kuma shine yake kula da ƴan kafa, matafiya a kafa. Saboda ka gane manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko ina yana so ya ajiye wanda ya dace. Sannan shi kuma manzon Allah yana tsakiya, shine overall commander, shi ke kula da dukkanin commandin yaƙin. Ya zo ya tsaya a wajen, Sa'ad ibn Mu'az ya zo ya same shi ya ce masa ya Rasulullah, ya ce ya kamata mu yi maka wani kaman wata rumfa wacce za ka tsaya a wajen, kana saman tudu kana hangen abin da yake faruwa. Idan Allah Ubangiji ya sa duka an ƙarar da mu, to ka tsira kai ɗin dai, saboda akwai waɗansu mutane da ka bari a Madina, wallahi ba mu fi su son ka ba. Saboda haka ya Rasulullah ka zauna a nan wajen. Manzo Allah ya ce to ayi, bayan an isa wajen kenan. Amma kafin a zo nan wajen ana zama, manzon Allah ya tsaya ya hau saman tudu, sai Al-Habab bin al-Munzir radiyallahu anhu, wani ba ansari ne, ya ce ya Rasulullah nan wajen da muka tsaya, Allah ne ya ce mu tsaya ko shirin ka ne da hidimar yaƙi? Ya ce a ai wannan kawai sha'anin yaƙi ne. Ya ce to mu bar gunnan, ina za mu koma? Ce mu koma gindin ruwa. Ai da an fara yaƙi ruwa ake nema ya Rasulullah, in suka zo za su kama ruwan ne, mu mu riƙe ruwan. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi wani abu, yayi wani abu da sanda za a fara yaƙin, sai manzon Allah ya tsaya a inda ya sa sahabbai su kalli, su juya wa rana baya. Saboda haka sai zama inda suka tsaya, kamar misali sun tsaya ta bayansu yana kallon gabar a nan, suna kallon yamma, kaga rana tana ta can ne, wanda yake fita daga, yake tahowa daga yamma zai yi gabar, shine rana take haskowa. To lokacin da manzon Allah ya fito sai ya tsaya a inda ya ba wa rana baya, su kuma kafirai da suka zo suka fuskanci rana din don ta riƙa ɗauke musu ido. Wannan ma yana ɗaya daga cikin shiri na iya tsara yanda za a yi yaƙi. Sai da Rasulullah haka ya zauna tare da su. Habab ya ce to ya Rasulullah mu bar wajen nan mu koma wajen ruwa. Aka koma wajen ruwa. To can wajen su kuma ta wajen Qurayshawa, kamar yadda muke gaya mana, Abu Sufyan ya samu labari manzon Allah ya fito, dan haka ya canza hanya, ya ma yi nisa. Aka zo aka gaya wasu Abu Jahal cewa ai ga abin da ke faruwa fa, Abu Sufyan ya canza hanya ya gudu, dan haka kawai mu haƙura mu koma gida. Ya ce ina, ba za mu haƙura ba. Ya ce ai sai mun je nan wajen Badar ɗin, mu je ruwan Badar mu tsaya, mu yayyanka dabbobinmu a ci, su shasha ababen shansu, giyarsu, kuma zabiyoyi su musu waƙa, dan sauran ƙabilun Larabawa su san cewa su ba a taɓa su a kwana lafiya, a ƙara jin tsoronsu. Banu Zuhra a wannan lokacin suka ce a to wannan kuma aikin banza za a yi, su sai suka janye, sai suka koma, ba su isa wajen Badar ba. Ashe da rabon ba su da rabon wahala bayin Allah, sai suka janye. Dama can Banu Addi su su fito ba cikin kabilun Larabawa na Qurayshawa. Banu Addi suka ce kai mu ba mu fita, wannan shirme ne kawai, ba za a fita. Su suka ki fita tun daga Makka asalin ba su fito ba. Banu Zuhra daga nan wajen su ma suka yanke suka tafiya su.
Abu Jahal ya ja jama'a, aka je aka gama abin da za a yi. Shi da kansa Abu Jahal yake addu'a, yana cewa Allah, duk wanda ya zama cikinmu shine ya yanke zumunci, ya wulaƙantar da ‘'yan uwansa, ya ƙaurace wa ‘'yan uwansa, ya je ya rungumi baƙi. Allah, wanda yake da gaskiya a cikinmu to ka kashe shi yau da safen nan ka ga ƙarshensa. Allah amin. Ha, san Allah ba ne mutum haka yake. To wannan abun aka isa. Haka Abu Jahal ya taho, bayan sun zo sun gama wannan sharholiyar, an gama abin da za a yi, ruwa ya ƙare. Wani ya ce, a to ai ga inda muka je muka ɗebo ruwan nan ranar, a zo mana a sha. Sai aka gangaro za a sha ruwa. Suna zuwa sai suka tarar da manzo Allah ya tare ruwan, ga ruwa a bayansa, ga shi gefe nan da gefe ta ga ruwa, in an isa a zo a sha. To a nan ne aka ce farkon wanda aka fara kashewa a Uhudu wani baƙureshe daga cikin kafirai wanda ake ce masa Al-Aswad bin Abdul Asad Al-Makhzumi, shine wanda ya rantsuwa ya ce shi kan sai ya je ya sha ruwan nan, sai ya je ya sha ruwa duk ma yanda za a masa. Shine ya zaburo dokin sai rugo da gudu, shine sai na Hamza ya bi shi, ya tare shi. Ka san irin wannan abun, ya taho ta nan wajen aka kada doki, aka yi haka, aka tafi, aka tare shi. Wani kauli an ce ma Hamza ba shi da doki, saboda haka haka ya bi shi kawai. Shi ya taho da dokin, amma sai na Hamza yana tashi ya bi shi da wannan takobin, ya hau samansa, yana saransa, yana saran, sai da ya faɗo da kan dokin. Da ya faɗo kan dokin yana ɗingishi, ya ruga da gudu, wai sai ya barrarar da wannan rantsuwar tasa, ya tsalle ya faɗa cikin wannan tafkin, wannan ruwan. Sai na Hamza ya tsalle shi ma ya bi shi cikin tafkin, ya jawo shi ya kashe shi, ya ce ba za ka sha ba, bai kuma sha ruwan ba. Shi aka fara kashewa. Sannan daga nan suka fito suka ce, to yanzu Muhammadu ka turo mana wanda za mu yi mubaraza a ciki. Wasu daga cikin ƙurai a Ansar suka ce, ya Rasulullah, bar mu muje. Suka ce, a'a, ba da ku muke ba, ku turo mana ƴan uwanmu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, to ina Hamzatu, taso fito, ina Ali dan Abi Talib, taso fito, ina Ubaidah ibn al-Harith bin al-Muttalib, ku taso ku fito. Waɗannan duk daga cikin family ɗinsa ne. Dan kar ma ka ɗauka cewa da aka zo za a yi fito na fito sai ya nemi waɗansu mutane su je, a'a, sai nemo ɗan gidansu, wannan ɗayan wanda ya fi kowa kusanci da shi kenan, shine Sayyidina Ali, kuma yana auren ‘yarsa, wannan baffansa ne Sayyidina Hamzatu ibn Abdul Muttalib, wannan shi ma baffansa ne Ubaida ibn al-Haris. Ya ce masu to bismillah ku zo, ko Abu Ubaida ibn al-Haris, duk ana Faransa haka. Aka ce su je can wajen, aka turo Utuba da Shaiba ƴaƴan Rabi'a, sai Walid dan Utuba. Aka zo aka ce su wannan akai. Shaiba aka zo aka taho fa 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 fa, Utuba kai shi ne Sayyidina Hamza ya gama da shi, Walid shi ma Sayyidina Ali ya gama da shi, Shaibatu shi kuma sai suka zama sun yi musayar takobi da shi da wannan Abu Ubaida wa Ubaida din, wannan ya sari wannan, wannan ya sari wannan, to suka duk sai suka faɗi a ƙasa. Da Sayyidina Ali da Sayyidina Hamza suka tafi suka je suka yi da ƙarasa wancan ɗayan kafirin, shi kuma wannan suka kawo shi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma yana ɗaya daga cikin waɗanda suka yi shahada. Daga baya wannan raunin ya sa ya shahada shi ba. To haka daga nan wajen kuma shikenan yaƙi ya fara. Sai gashi an kashe manya-manya guda 70 a cikinsu hadda waɗannan mutanen da muka faɗa. Aka kashe waɗanda kuma wasu kuma daga cikinsu aka kamo su ribatattu su ma guda 70. A haka aka yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan ya nuna mana darasi na cewa zai yi musharaka a cikin komai tare da sahabbansa. Dan yaƙin a gabansa aka shi yake commanding. Yana magana akan cewa ku tafi a bisa sunan Allah, ku yi yaƙi, ku dogara ga Allah, kada ku yi gulul, kada ku yi mufla, kada ku kashe yaro, kada ku yi yaudara. Abinda za ku yi kenan a wajen yaƙi. Haka aka ce musu su yi. Wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya musu haka. Huzaifatu ibn al-Yaman ya ce muna tare da ni da babana, sai mutanen Qurayshawa suka gamu da mu suka ce ina za ku? Muka ce za mu Madina ne. Shi ƙarya kuke yi, za ku bi Muhammadu ne wajen yaƙin da zai. Suka ce a Madina za mu. Suka ce a'a, to in haka ne ku ɗaukan mana alkawari akan ba za ku bi Annabi Muhammadu ba, ba za ku je ku yi yaƙi tare da shi ba. In kun yi mana alkawari za mu sake ku, ku yi mana alkawari har ga Allah. Suka ce sun yi alkawari don su sake su. Da suka sake su suka zo suka gaya manzo Allah, suka ce ya Rasulullah ga abin da muka yi da wannan. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce tunda kun musu alkawari a bisa ga haka, Kar su je su riƙa faɗa in kun fiyo mu, kuka biyo mu, za su riƙa cewa ai Muhammadu da jama'ansa suna saba alkawari. To mu ba za a ɗauki labari akan mu muna saba alkawari ba. Saboda haka nafi lahum bi ahadihim wa nasta'inu Allah alaihim. Za mu cika musu alkawarin su kuma za mu nemi taimakon Allah akan su. Ku zauna din, ba za ku je yaƙin ba. Shikenan. Kafirai ma ba a warware alkawarin su ba. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kamar yadda nake gaya mana, ba yanda za in kawo kisar Badar ban kawo labarin waɗanda suka je suka sassari Abu Jahal ba, saboda nan wajen an yi talhiya, matasa ne samari 'yan shekaru kaɗan, 25 zuwa sama. Abdurrahman bin Auf ne yake ruwaya mana hadisin, ya ce kawai ina tsaye sai ga waɗansu yara su biyu sun zo, ɗaya ya tsaya ta gefen dama na, ɗaya ya tsaya ta gefen haguna. Ya ce kawai sai suka taɓa ni lokaci ɗaya, baffa ya waiwayo nan ma wannan ya waiwayo, sai wannan ya masa magana, ce da Allah Abu Jahal nake so ka tura mu, ka nuna mu Abu Jahal. Eh, ya ce ba su san shi ba, yan Madina ne su, Ansarawa ne, saboda haka gwagwarmayar da aka yi a Makka duk ba su sani ba. Yanzu wannan gashi kawai matasa ne na garin Madina. Ka ji matasan da suke da kishin addinin musulunci, ba matasan da suke kishin shan ƙwaya ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tirena matasa a jami'arsa, wanda in aka bar kowane ɗaya daga cikinsu shi kansa tauraro ne, fitila ne, duniya baki ɗaya tana iya shirya da shi. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Almajiransa kenan. Ya tsaya ya ce ina Abu Jahal nake so ka nuna mu. Ce me zaka mar? Ya ce ai yau in na gan shi ko ni ko shi. Ya ce kai kuma ya aka yi haka? Ya ce ayo ai na ji irin labarin irin wahalar da ya ba wa musulmai da irin kafircin da yake akai, yau in na gan shi haba ai sai dai ta Allah ta faru tsakaninmu. Shi ma ɗayan ya ce da Allah ina da magana, ya karkato shi ma sai gaya masa iri ɗaya da abin da wannan ya faɗa. Duk tare suke, kowa bai san abin da ɗayan yake magana ba. Sai kowane da ya gama magana da shi sai ce to ka tsaya zan nuna maka shi. Shi ma nan da ya gama magana ce ka tsaya zan nuna maka shi. Ana cikin haka sai ga malam Abu Jahal malam ya taho yana tafiya, yana kada takobi, yana takama, yana kirari, ana kewaye da shi, yana wani, ana cewa hatta takobin sama ba iri ɗaya ba ne da na sauran mutane, dan mariƙar ta azurfa ce. Haka yana kada takobi, yana barazana, yana wannan aka ya ce sai na yi musu haka tare lokaci ɗaya, sai na taba su na ce to kun gan shi can. Yace kafin in rufe bakina yadda ka san kibiya duk sun fita malam. Yace kafin ka ce mai suna zuwa kawai pap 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 sara ta ko ina, ta nan ta nan ta nan, jif sai ga wannan katon ya faɗi. Sun gama da shi. Suka rugo da gudu suka zo wajen manzo Allah suka ce ya Rasulullah mun kashe Abu Jahal. Kun kashe shi? Ce eh. Wa ya kashe shi a cikin ku? Kowa ya ce ni ne. Manzo Allah ya ce to yana ina? Kowa ya kawo takobinsa. Ba ku goge takobban ku ba ko? Aka ce eh. Ce to ku kawo in gani. Suka karɓa, da ya kalli na wannan ya gani, ya kalli wannan ya gani, sai ce kila kuma qatalahu. Kowa ya kashe shi cikin ku, kowa ya sare shi a makasa. Haka suka yi masa. Sannan Abdullahi bin Mas'ud shi kuma Allah Ubangiji ya ƙara kewayo da shi, ya zo ya same shi. Dama ya taɓa karanta kalla la illam yantahi la nasfa an bin nasiya nasiyatin kazibatin khati'a. To ya taɓa karanta ta a gaban sa, an ce ya taɓa karanta qul ya ayyuhal kafirun. Abu Jahal ya kwashe shi da mari sai da ya suma. Sai ga shi kuma sai na Abdullahi bin Mas'ud mutum ne mai karamar halitta, ba shi da tsayi, ba shi da jiki, haka yake. Ya zo wannan ɗinsa akai, ya zara takobinsa, ya ce sai ya cire wuyansa. Don lokacin da ya zo ya tarar da shi bai yi da ƙarasawa ba, amma ba zai iya tashi ba, yana nan yana mutuwa a hankali a hankali yake mutuwa. Ya zo ya same shi, ya cire takobinsa, ya dirza ya dirza, ya ce a ina, ai wannan takobin naka ba zai yanka wuya, ina wane wannan takobin, wuyan kafiri kamar Abu Jahal, ai sai takobin gaske. Ya ce da ƙyar da ƙyar ya juya shi, ya ɗan tura shi haka da ƙafarsa, ya koma baya, yana tura shi a ƙafarsa, ya ɗan samu ya murgina, rinci memen mutum ne malam. Ya samu ya jawo wannan takobin nasa, ya zare ya datse kansa, sannan ya taho da shi, ya gama da shi. To wannan duk abin da fa aka yi haka. Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya ba da misali na abubuwa da yawa na sada zumunci, ya ba da misali na mutanen da suka zama akan gaskiya. Ya ga wanda ya kamo Abbas bin Abdul Muttalib, ya taho da shi akan hanya yana tafiya, shine ya ɗauro shi ya ce kai Ina kai ina ga kama Abbas, ya aka kai? Yace wallahi ya Rasulullah ban sani ba, kawai na gan shi nace masa ya miƙo hannunsa, ya miƙo, na ɗauro shi na taho. Abbas ya ce wallahi wani huci na riƙa ji a bayana. Shi mala'ika ne, mala'ika ne. Ai wani ya ga wani mala'ika yana tafiya, ya ce masa Mus'ab, Mus'ab, kai Mus'ab bin Umair tsaya ka je. Ce kai ma ana bi Mus'ab. Ya wayo ya kalle shi cikin idansa, ya ce ba Mus'ab ba ne. Ya ce ƙwarai kuwa ba shi ba ne. Ɗan mara mala'iku ne, haka ake yi. Allah subhanahu wataala ya turo su sun yi yaƙi su 5,000 tare da Jibrilu alaihi salam, shi ne yake kwamandin. Mika'ilu yana nan wajen, Azra'ilu kazalika, Azra'ilu lil harbi lafafa, haka wasu ya ce Azra'ilu ma ya zo ya yi musharaka a cikin wannan yaƙin. Bi 5000 atawhu bisharatan, sun zo masa bishara da mala'iku 5,000. Wa nasiruhu, amma ainihin mai taimakon maulal baraya, wanda shine majibincin halittar Allah baki ɗaya, shine Allah madaukin sarki. Wa qad kafa, kuma shi kadai ya isa. Wa man nasru illa min indillahi al-azizil Hakim. Saboda haka ba wata nasara sai a wajen Allah. Wala qad nasarakumullahu, haka ya ce ai Allah ne ya taimakon. Aha, saboda haka aka zo aka kawo shi ma wannan, kamar yadda nake gaya mana, ba za mu manta da lokacin da a cikin dare manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka ga ya kasa zama ba, ya kasa bacci, sai ya kewaya, ya kewaya, ya kewaya. Suka wani ba an sare ya ce masa ya Rasulullah, me yake faruwa ne? Ya ce wallahi nishin baffa na Abbas nake jiyowa. Idan duk sanda yayi wannan nishin sai in ji hankali na ya tashi, ba zan iya kwanciya ba. Sai wani ba an sare ya sansada ya tafi je ya samu Sayyidina Abbas, sai ya sassauta masa wannan ɗaurin da aka yi masa. Zuwa can sai manzo Allah ya ce mali la asma'u anin al-Abbas, ya ce ya na ji bana jin nishin Abbas ne. Sai wannan mutum ya ce ya Rasulullah, ai ganin yanda na ga hankalinka ya tashi shi ya sa fa na je na ce bari in sassauta masa. Shine sai manzo Allah ya ce to su ma duk sauran fursunonin yaƙin duk kowa a je a sassauta masa, dan kar a ce baffa na kawai na yi wa. Sun ci albarkacin Abbas bin aka je aka warware duka, ba duk wani abu wanda za a ce manzon Allah ya nuna son kai to ba ka taba ganin shi a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan an kawo su fa, an kawo fansa, ana neman fansa, wanda shi kuma ina tunanin gobe cikin darasin mu na gobe za mu yi magana akan abin da ya biyo bayan Badar. Irin wannan fansar da aka kawo, shi kansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna cika alkawari, kuma ya nuna lalle fa ba wani abu wanda zai yi dan son ransa, dama wa ma yantiqu anil hawa. Saboda haka waɗannan mutane guda 313 zuwa 340 ɗin su ne suka rinjayi waɗannan mutane 1000 da wani abu masu cikakken kayan faɗa. Dan an yi magana an ce doki kaɗai ya fi guda 200, raƙuma sun fi adadi, ba kullum sai an yanka 9 ba ko 10, ba san iyakacinsu kenan. Saboda haka duk kowa yana kan abun hawa, amma aka zo aka fafata daga safiya zuwa azahar, duk an gama abin da ake yi. Irin daidai wannan lokacin, daidai wannan lokacin bayan la'asar, a irin wannan lokacin ne manzon Allah ya tsaya a Qalibu Badar, wannan rijiya ta Badar, ya riƙa tsayawa yana kiransu, ina wane, ina wane, ina wane, ina wane, shiru. Manzo Allah ya ce inna qad wajadna ma wa'adana rabbuna haqqan fa hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan. Yace mu mun samu abin da Allah ya mana alƙawari, gashi ya zama gaskiya. Shin kuma kun samu alƙawarin da aka muku din ya zama gaskiya? Sayyidina Umar ya ce ya Rasulullah, kana kiran mutanen da an riga an kashe? Sai ce buku fi su jin abin da nake faɗa ba, amma dai gashi yanzu magana ta ƙare. To haka Badar ta yi ta faru. To a irin wannan rana 17 ga watan Ramadan, hijira tana da shekara 2, 13 ga watan March, miladiya tana da shekara 624, aka samu wannan dama da aka je aka yi wannan yaƙin Badar. Kuma daga safiya zuwa azahar baki ɗaya an gama. A nan ne aka karya shauka, a nan ne aka karya kaifi, a nan ne aka dakusar da tsini na dukkanin abin da ya shafi kafirci da kafirai. Kuma a nan ne musulmai aka gane cewa lalle waɗannan musulman to kuma fa ba a san ina za su tsaya ba, saboda Allah subhanahu wataala ya taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wannan waje.
Akwai wani sahabi daga cikin sahabban manzan Allah, daga cikin shuhada na Badar ɗin, ana ce masa Sa'ad ibn Khaythama. Shi wannan Sa'ad ibn Khaythama ɗin nan yana ɗaya daga cikin waɗanda suka fito Badar. Da aka zo za a fito, ba an sare ne da shi da babansa Khaythama, sai suka ce, baban ya ce, ɗana, kaga kamata ya ka zauna a gida, kaga kai ne babba, ka zauna ka kula da gida, ka kula da iyali da sauran jama'a, ni kuma ka banni naje. Ya ce, baba, komai amma ban da wannan, komai sani amma ban da fita yaƙi tare da manzon Allah, wannan kan baba kawai ka yi haƙuri ka banni naje. Ya ce, to tun da ka ƙi yadda mu yi ƙuri'a. Sai aka yi ƙuri'a, sai ɗan ya ɗauka. Saboda haka sai ce, to shikenan, tun da haka ne kai Allah ya sa kai za ka fita Badar, don haka ka fita Badar insha Allah ta'ala, ni in Allah ya kai mu yaƙi na gaba, ni kuma sai ka tsaya sai na je. Shikenan, sai aka ce to shikenan. To da ya je Badar, Sa'ad ibn Khaythama yana ɗaya daga cikin wanda suka yi shahada. Da shekara ta zagayo aka zo Uhudu, sai uban ya fito, shi ma sai ya shahada. Saboda haka duk Allah ya ci da su da shahada. Duk wannan gwagwarmayar da aka yi, mutum 14 kawai aka kashe cikin sahabban annabi. 8 Ansarawa, 6 muhajirai. Shikenan, kaji ba. Saboda haka wannan shine Badar. Assalamu alaikum ya ahla badarin kiram, mala'ikatan wa sahaban. Amincin Allah ya tabbata a gare su, Allah ya ƙara mana yin koyi da su da wannan tadhiyya da sadaukarwa da kuma kishi na addinin musulunci. Waɗancan yara matasa guda biyu ɗin, ɗaya daga cikinsu Mu'az bin Amr bin al-Jamuh ne. Mu'az ɗan Sayyidina Amr bin al-Jamuh, shi ma sahabi ne. Ɗayan shi kuma Mu'awwiz bin Afra ne. Dukkaninsu ƴaƴan sahabbai ne. Ɗai mana iyayen ma ba su sani ba. A wannan yaƙi Sayyidina Umar ya kashe ɗan uwansa. A wannan yaƙi Sayyidina Abubakar ya taho ya tunkari Abdurrahman bin Abubakar kafin ya musulunta, da niyyar zai kashe shi. Allah ya taimaka, babu dalilin ba samu an kashe ba. Su wannan an kashe su sai ba su Utuba duwa duk ɗan uwansu suka kashe su. Saboda haka sahabbai ba ruwansu. La tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum aw abna'ahum aw ikhwanahum aw ashiratahum ulaika kataba fi qulubihim al-iman wa ayyadahum bi ruhin minhu. Saboda haka waɗannan su ne Allah ya rubuta imani a cikin zuciyarsu. Wa yudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha. Su ne waɗannan dai za su kasance a ciki. Allah Ubangiji ya ƙara musu yarda. To wannan shine Badar. To za mu taɓa a cikin darasinmu na jiya, in mun dawo kan magana a cikin darasin Suratu Ibrahim, Suratu Ibrahim alaihi salam. Allah cikin maganganun da ya faɗa a cikin kissar da muka kawo jiya, mun yi magana akan cewa akwai mutum ba zai ɗauki wannan abin da Sayyidina Ibrahimu alaihi salam ya yi, ya zo ya kawo iyalinsa ya ajiye su a wani waje, wadin ghairi zi zar'in, kwari ba ma'abucin tsirowa, babu itace, babu ciyawu, babu ruwa a wajen, amma inda baitikal Muharram ne. To muka ce wannan mutum ba zai ɗauki kiyasi akan wannan ba, ya zo ya ajiye iyalinsa ya bassu babu abinci, babu abin sha, babu kulawa. Kaga wannan fili ne aka ba su, babu waje, babu rumfa a wajen, babu gini, babu abinci, babu abin sha, dan abin da ya ba su ba zai isa ba. Dan haka shine muka ce to a nan ba za ka ce ai kawai bari ka dogara ga Allah ba ka yi haka, a'a, ka tashi ka nema. Na gaya mana hadithin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Abu Dawud, An-Nasa'i, Ibn Majah duk sun rawaice shi, Ibn al-Munziri a cikin At-Targhib wa Tarhib nasa duk sun rawaice shi daga Anas bin Malik, duk da isnadin sa yana da bai inganci sosai ba shi isnadin wannan hadithin, amma dai ya kamata ya zama izna ya kuma zama wa'azi gare mu. Anas bin Malik ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana zaune, sai wani mutum daga Ansarawa ya zo wajensa, yana roƙonsa ya bashi wani abu, yana bara. Yace masa kai zo. Ya zo ya ce babu komai a gidanka ne? Yace wallahi ba wani abu wanda nake da shi in banda wani tufafi da muke amfani da shi, wani ɓangaren sa shi muke lulluɓa da shi, wani ɓangaren sa kuma muna ɗaurawa muna fitowa waje. Babu abin da muke da shi sai wannan, sai kuma wani daro da muke tara ruwa. Manzo Allah ya ce je ka ɗauko mun su.
Aka kawo wajen manzon Allah. Anas bin Malik ya ce manzon Allah ya ɗaga su haka yana man yashtari minni hazaini, waye zai sai waɗannan ababe guda biyu a wajena? Wani ya ce na saye su dirhami ɗaya ya Rasulullah. Manzon Allah ya ce a'a, a samu wanda zai ƙara. Daga nan aka samu wannan me ake ce masa auction ko, wanda za a ɗaga a yi gwanjo abu, wa zai saya, wa zai ƙara, ina wanda zai ƙara? Wani ya ce na ƙara ɗaya Rasulullah, sai da shi ya ce na sallama maka. Ya karɓi dirhami biyun ya ce je ka, dirhami ɗaya je ka saya wa iyalinka abinci, dirhami ɗaya je ka so mun gatari da igiya. Aka je aka so wa manzon Allah gatari da igiya. Anas ya ce ina kallon manzon Allah ya san da ya sa wannan ruwan gatarin a jikin kotar yana bugawa haka don ta shiga sosai, ya bashi igiyar ya ce shiga jeji ka riƙa yin ice, kar na ganka sai bayan kwana 15, kar na ganka sai bayan kwana 15. Bayan kwana 15 sai gashi ya dawo da dirhami 10. Manzo Allah ya karɓa ya ce je waɗannan abubuwan da ka sayar da ka ajiye na wanda kuke amfani, je ka saya ka ajiye, ka saya wa iyalinka abinci, sauran ka sa aljihunka, ka koma ka ci gaba da yin haka. Ya fiye ma akan ka zo ranar tashi alkiyama da tabo a fuskar ka na roƙo ko bara. Ranar tashi alkiyama wanda suka mai da wannan abin sana'a a goshinsu ko a fuskar su ake gani, da an gani za a gane ga wancan mabaracin nan. Haka abin yake, wannan haka yake. Saboda haka shi babban abin da ake buƙata idan mutum ya tashi ya yi ƙoƙari ya tashi ya nema. Yanzu wannan yaƙin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fita, Allah ba ya yi mara alƙawarin cewa zai iya taimakonsa a duk inda yake ba. Auto sai an fita yaƙi, amma kaga manzo Allah sai ya fita yaƙi, kuma aka je aka fafata, aka kashe na kashewa, har waɗanda suka yi shahada. Daga cikin wanda suka yi shahada har da na jikinsa na jininsa, shi wannan Ubayd ibn al-Harith din. To wannan kaga duk yana nuna cewa ba a ce mutum ya zauna haka kawai ba, ba za a ce a zauna haka kawai a ce ba za a yi komai ba. Shine abinda ana cewa wai wata rana Shaqiqul Balakhi ya haɗu da Ibrahim ibn Adhama, yana tafiya sai ce masa da Allah ina so ka gaya min menene farkon al'amarinka. Yace wai wata rana ina tafiya, inji Ibrahim ibn Adhama, ya ce ina tafiya tsakanin Makka da Madina ko kuma tsakanin wani jeji zuwa Makka. Yace sai na ɓace daga barin tafarki, na ɓata a hanya, babu abinci a tare da ni, ina zaune a cikin inji shi Shaqiqul Balakhi kenan. Yace ina zaune a gindin wata itaciya, kawai sai na ga wasu tsuntsaye guda biyu, amma ɗaya tsuntsun yana da karyayyen fuka-fiki, ya faɗi ya kasa tashi. Sai ɗaya da ya zo ya shawagi ya gan shi, sai ya tafi ya je ya yi masa farauta, ya taho da fara wacce ya kashe, ya kawo ya bashi. Bayan ya ci abincin kuma sai ya kama shi da bakinsa, ya ɗauke shi sai ya tafi da shi zuwa inda zai je ya tsira kenan, ba zai bashi a nan ba. Ya ce tun da na haka sai na ce Allahn da yake da ikon ciyar da wannan tsuntsu mai karyayyen fuka-fiki a cikin dokar daji, to yana da ikon da zai ciyar da ni. Ya ce tun daga nan sun ce na daina neman komai, kawai na zauna kawai sai yanda hali yayi. Shikenan sai Ibrahim bin Adham ya ce masa eh lalle wannan maganar babba ce. Sai ce amma ni akramakallahu, me yasa ba za ka kwatanta kanka da wannan tsuntsun da ya je fafutuka ya kawo ba, ba da wannan mai karyayyen fuka-fukin ba? Domin manzo Allah cewa al-yadul ulya khairun min al-yadis sufla, hannu mai bayarwa ya fi hannu na ƙasa mai karɓa. Saboda haka kenan da mana ka zama ka ba da ka kwatanta kanka da wannan. Shikenan ya ce eh to lalle kan wannan an ce sai ya tashi ya sumbanci hannunsa ya ce eh to ga sabon malam ya zo, saboda ya san yanzu ne za a yi karatun kenan. Don haka irin wannan yana nuna cewa abin da ake buƙata mutum ya nema. Wai ana cewa ana ba da wani labari, wani dattijo yake ban labarin, yana cewa wata rana waɗansu mutane guda biyu abokanan juna malamai ne. Sai ɗaya ya ce ni a kowa daga cikin mai zauna ya ɗauki wani adadi na addu'a, a ga wanda zai fi tara garin da suke ɗin gari ne na bakin kogi, zai fi tara kifi a yau, muna so kowa ya gwada ƙarfin addu'arsa. Shikenan sai suka zauna, suka je suka kwana suna adadinsu. Shikenan ɗayan da ya tashi shi sai ya hau saman dutse. Da ya hau saman dutse a gaban wani mutum suka yi wani dattijo shine zai musu shari'a. Sai ya hau saman dutse ya ta buga adadinsa. Shi ko ɗaya da ya buga adadinsa ya ɗan shafa sai ya fita waje, sai ya tafi bakin kogi da amalanke.
To wannan amalanken sai da aka cika masa ita katab da kifi, kowa ya gani sai ce a ga malam a bakin kogi, a bari mu kai masa, akramakallahu ga wannan, akramakallahu ga, aka yi ta lodi, aka yi ta lodi, sai da aka cika ya dawo da shi gida. Shi kuma wancan yana saman dutse, shi kuma sai da bayan da adadin ya buga sai wata mai shirwa ta wafto kifi ta zo wucewa, sai al'amarin kadara sai ya sa kifin sai subuce daga bakinta ya ƙwace, sai kawai ya faɗo tip a gaban wannan mutumin, sai da ko kifinsa guda ɗaya ta wuce. Saboda haka suka iso inda za a haɗu, sai ga wannan da amalanke cike da kifi, shi kuma wannan da guda ɗaya. Ya ce ai saman dutse na hau. Ya ce kai baka san Allah ba, saman dutse ana kai kifi saman dutse ne, fito bakin kogi. Ya ce ni da na gama sai na zo bakin kogi. Ya ce to sabon karatu kenan. Saboda haka baya ɗaya daga cikin ka ce za ka yi tawakkali, ka ce za ka zauna a haka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wani sahabi ya zo, wani balarabin kauye ya zo ya ce ya Rasulullah, manzo Allah ce ina da me ka zo? Ce da taguwa. Ce tana ina? Ce tana masallaci, tana wajen masallaci. Ka mata da baibayi? Ya ce a ina ba mata da baibayi. Ce saboda me? Ya ce ai na dogara da Allah. Ya ce a'a, je ka mata da baibayi sai ka dogara ga Allah. Iqalha wa tawakkal ala Allah aw thumma tawakkal. Je ka mata da baibayi sannan kuma sai ka dogara ga Allah din. Haka ake yi, ka tafi ka je ka nemi naka sai ka dogara ga Allah a wajen samu. Saboda kar ka ajiye 'yar mutane ka ce ai Annabi Ibrahim ma ya kawo matarsa da ɗansa a gindin wajen Ka'aba a cikin wannan abun. Na gaya mana ajiye da ya juya baya zai tafi, sai ta ce ya za ka bar mu baka ba mu komai ba, ba kowa kuma a wajen. Bai ce mata komai ba, sai ta ce Allah ne ya umarce ka da haka, Allahu amaraka bi hadha? Sai ce na'am. Ya ce eh, Allah ne ya umarce ni. Sai ta ce qalat, sai ta ce idan la yudayyi'una, in ko haka ne Allah ba zai wulakantar da mu ba. Saboda haka kaga Allah ne ya umarce shi yayi haka. To idan kai ma Allah ya umarce ka kamar yadda ya yi wa annabi Ibrahimu alaihi salam, to shikenan sai ka zauna, ya san yadda zai yi. Amma in dai ba haka ba, to kar ka auro yar mutane ka zo ka ajiye ta, ba za ka samu mata abinci. Ko da yaya za ka yi ka je ka nemo ka bata. Ai shi Sheikh Sa'id cewa abinci ma ai kai aka ce ka girka ka bata ta ci, sai idan ta yadda za ta girka ma ne. Amma in a ka'ida ne, to kai za ka yi girkin ma ka bata ta ci. Shi haka Sheikh Sa'id ya ce. Na a yau duk ba an yi a makaranta ba aka yi makalla. Eh, haka lokacin da ake da makaranta duk ba shi kenan. To amma in kun yi yarjejeniya ta ce eh zan riƙa girkawa cikin kyautatawa din, eh, amma babu maganar wai ka dawo gida ka tarar da ba a gama abinci ba ka kama sababi. A'a, ka dai tambaya a cikin nutsuwa abin da abincin da ake taimaka maka yi ba daga cikin obligations, ba daga cikin obligations na auren. To an ce ai haƙuri kar mata su ki girki yau yau gashi ana a sha wahalar azumi. Ku daure ku yi haƙuri yan uwanmu mata, ku girka musu. Duk yana daga cikin irin baiwar da Allah ya baku. Duk girman nan na dama ku iyayenmu ne, ai ku kuke ba mu abincin, ai ku yi haƙuri ku babba mu. Ku ne kuke ba mu abincin, ai kuke girkawa ku ba mu. Ai mahaifiya ba za ta so ta ga ɗanta ya shiga cikin yunwa ba ko matsala ba. Mai su ko mata iyayenmu ne. Saboda haka sai a daure a yi haka a ciki, kuma a riƙa koyi da wannan matar ta sayyidina Isma'ilu alaihi salam. Wannan wacce ba ta fallasa ɗin nan, a riƙa rufe asirin wannan miji, a riƙa haƙuri da rayuwa. Ku kuma maza ku riƙa dagewa wajen nema, shikenan sai a yi haka. Rabbi ij'alni muqimas salati wa min dhurriyyati. Darasin mu na biyu shine magana akan sallah. Sallah je mun yi magana akan cewa annabawan Allah baki ɗaya zaka ji duk suna magana akan sallah. Allah subhanahu wataala yana gaya mana gashi sayyidina Ibrahimu alaihi salam gashi abin da ya ce, rabbi ij'alni muqimas salati, Allah ka sanya ni mai tsayi da sallah. Allah ka sanya zuriyata ma ta zama haka. Dan dama ya ce rabbana inni askantu min zurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in inda baitikal Muharram rabbana liyuqimus salata, dan su tsayi da sallah. Allah haka ya gaya mana. Kuma sannan wannan sallah din babu wani martaba ko wani matsayi ko daraja ko muƙami ko tafiya ko wani matsayi da mutum zai kai in dai a cikin addinin musulunci ne wanda za a ce masa baya sallah ko ya daina sallah, babu shi.
Sai dai a cikin maratib da marahil na hauhawa matakan tafiyar shekan, wannan kam to wani akwai. Amma in dai maganar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ne, in dai addinin Annabi Muhammadu ne, babu wani abin da zai ce maka ka daina sallah sai dan ganda. Wa innaha lakabiratun illa alal khashi'in, mai nauyi ce ƙwarai sai ga masu tsoron Allah. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama idan abubuwa sun dabaibaye, manzan Allah cewa yake yi, sahabbai da yawa sun faɗa, kana idza hazzabahu amrun, idan al'amari ya dagule masa, badara ila sala, sai kawai ya gaggawa ya kama sallah. Haka yake yi. Idan hidimomin yau da kullum sun yi wani akai, sai ce ya Bilal arihna biha, arihna biha ya Bilal, Bilal hutar da mu da ita. Sai Bilal ya danna kunnensa ya kwartsa kiran sallah, sai a tashi a kama sallah. Da sallah manzon Allah yake samun hutu. Hubbiba ilayya min dunyakum an-nisa wat-tib wa qurratu ayni fi salah. Zaman lafiya na da hutuna da farin ciki na in ga ina sallah. Saboda haka ba gashi yanzu maganar da muke yi ba, manzon Sayyidina Ali radiyallahu anhu ya faɗa ya ce kowa yana bacci, manzon Allah a daren Badar yana ta sallah. Ina ce haka aka yi. Ba yanzu da sayyidina da aka aiki Sayyidina Ali da sayyidina Zubair da sayyidina Sa'ad ibn Abi Waqqas suka je suka kamo waɗannan yaran Qurayshawa din, da aka gama manzon Allah tashi ya kabbara sallah, yayi sujada, yana gamawa ya ce suna gaya muku gaskiya kuna dukan su, suna gaya muku ƙarya kuna ƙyale su, gaskiya suka gaya muku. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sallah tafiyayya manzon Allah ya sai da yi Isra'i da Miraji, sannan Allah ya bashi sallah ya dawo da ita. Sannan a samu wani mutum ya ce wai shi ba zai yi sallah ba. Kazaka nusalli ma da raina shari'atan khalat min salatin qattu fashanu arfa'u. Haka yake. Wa hal qutu ruhin kas salati, yanzu akwai wani abincin rai kamar sallah? Haka shi Ibrahim ya faɗa, ya ce akwai wani abincin rai kamar sallah? Lahu bihi qum warka anna tawadu'an li rabbi tarattamkina wal qurba was safa. Yace idan kana neman tabbatuwa akan hanya, kana neman kusanci, kana neman tsarkaka, to tashi alwala kai sallah. Haka ya ce idza qumta min ba'di alwudu'i murattilan wa tasjudu min ba'di ruku'i almu'azzami laqad tuwiyat anka almasafatu jaharatan wasalta ila almahbubi kabbir wa azzimi. Yace duk lokacin da ka tashi bayan ka jera alwala, ka yi haka, ka kabbara sallah, ka fara karatu, ka yi ruku'u, ka yi sujada, ya ce to duk an naɗiɗiye maka dukkanin tafiya, ka kai zuwa ga abin da kake so. Don haka ba abin da ya kamata sai kai ta Allahu akbar, kai ta Allahu akbar, kana ta sallah. Wannan shine ka san inda kake dufa. Amma kawai baka san daga ina ake ba, yanzu baka san a inda ake tsaye ba, baka san ina za a je ba, ka daina sallah, to kuma ya za ku zauna, ya za ku daidaita da Annabi Muhammadu? Bayan da za a ku daidaita da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna sallah tana da muhimmanci. Sayyidina Ibrahim gashi abin da ya mana magana akai. Sayyidina Musa alaihi salam da Allah yana ba mu labarin sa, sai yake magana akan cewa Annabi Musa ya gaya wa mutanansa, wa wahayna ila Musa wa akhihi an tabawwa li qaumikuma bi Misra buyutan, sai ce waj'alu buyutakum qiblatan wa aqimus salah. Ku sanya gidanku ya zama alqibla kuma ku tsaye da sallah. Su Annabi Musa haka aka gaya masa. Annabi Isma'il cikin yabon da Allah ya gaya masa, wa fil kitabi Isma'il innahu kana sadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyya, sai ce me, wa kana ya'muru ahlahu bis salati waz zaka wa kana inda rabbih mardiya. Manzon Allah ma ce masa ake wa'mur ahlaka bis salati wastabir alaiha, ka hakurtu akan sa, la nas'aluka rizqa nahnu narzuquk wal aqibatu littaqwa. Saboda haka sallah tana ɗaya daga cikin abin da za a yi wannan akai. To yau dai ko aya ɗaya ma ba mu samu mun fasara ba, saboda mun kwana da darasin mu na jiya na rabbi ij'alni muqimas salati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Ya Ubangiji ka karfa addu'a ta, rabbana ighfir li ta tare.
ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب.
Rabbana ighfir li wa liwalidayya wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab. Rabbana ighfir li, ya Ubangiji kai mana gafara gare ni wali walidayya da iyayena guda biyu, walil mu'minina da mu'minai, yawma yaqumul hisab, ranar da za a tsaye da hisabi, ranar da hisabi zai tsaya a rarrabe, wannan a ce ga abin da yayi, wannan a ce ga abin da yayi. To Allah ka mana gafara da mu da iyayenmu. A nan wajen shi ma akwai doguwar magana akan haka, saboda walidayya din da aka ce wa ma kana istighfaru Ibrahim li abi illa an mau'idatin wa adaha iya ma kana lin nabiyyi والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم وما كان استغفار إبراهيم لأبيه إلا عن موئدة وعدها إياه قال سلام عليك سأستغفر لك ربي إنه كان بي حفيا. To wali walidayya ko kuwa Imam Abdullah bin Mas'ud da Ubay ibn Ka'ab akwai wata qira'a shaziya da aka yi a wajen su sun ce rabbana ighfirli wali waladayya walil mu'minina yawma yaqumul hisab wali walidayya. Wato gobe in Allah yarda za mu warware wannan karatun da izinin Allah. Alhamdulillahi allazi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Ma sha Allah la quwwata illa billah. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma aqsim lana min khashyatika ما تهول به بيننا وبين معصيتك, ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك, ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا, ومتئنا بأسمائنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا, واجعله الوارث منا, واجعل ثارنا على من ظلمنا, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل مصيبتنا في ديننا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا, ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته, ولا هما إلا فرجته, ولا دينا إلا قضيته, ولا مريضا إلا شفيته, ولا فقيرا إلا أغنيته, ولا طالبا إلا علمته, ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد.